Assalamu alaikum ya 'yan uwa, Hausa Chemist TV ke muku barka da wannan lokaci a ƙarƙashin shirinmu mai taken ƙarshen matsafa da bokaye, bidiyo na biyu a ƙarƙashin sihirin mahabba, ma'ana asirin mallaka. Me ya sabubbansa, me yasa, me ke kawo shi, da kuma meye matsaltsalin da ake samu yayin yinsa, ma'ana ta ɓangaren bokan da zai yi wannan aiki ana samun matsala sosai da sosai. A biyo mu domin jin waɗannan sabubban da ke kawo wannan asiri da kuma matsaltsalin da ake samu yayin da ake aikata wannan sihiri. A biyo mu domin jin haka. Na ɗaya, yawan samun saɓani tsakanin miji da mata ko saurayi da budurwa. Wannan abu ne a ɗabi'ance. Mata tana samun saɓani da mijinta, miji yana samun saɓani da matarsa, amma saboda gajen haƙuri na wannan mata sai ta ɗauki ƙafa ta tafi wajen boka ta ce mijinta baya son ta, tana so a asirce shi ya dawo duk duniya babu wadda yake so sama da ita. Ko saurayi ya je wa budurwarsa ko budurwa ta yi wa saurayinta domin ya aure ta, amma ba a sani ba, illa ce mai girma. Na biyu daga cikin sabubban da ke kawo wannan asiri shine mace ta sanya ido sosai akan dukiyar mijinta. Idan mijin mai kuɗi ne, ko da yaushe tana sanya ido akan dukiyarsa, tana ganin cewa idan ba asiri ta masa ba ta mallake shi, ya dawo baya jin maganar kowa sai ita, ita ce kaɗai ta zame masa tamkar abin da za ta ce kaza nan take aikata. Ai ba za hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba, saboda tana da kwaɗayin wannan dukiyar ta mijinta, wanda ta manta cewa ko banza ta haifi 'ya'ya, kuma waɗannan 'ya'yan nata wannan dukiyar tasu ce, kayan mijinta da ita ga baki ɗaya da 'ya'yanta duka nasu ne. Amma gajen haƙuri zai sa ta ta tafi da kuma son duniya da kwaɗayin duniya, sai ta tafi wajen boka ta je ta yi sa a yi wa mijinta asiri. Na uku shine rashin haƙurin mace akan mijinta zai ƙara aure. Da yawa daga cikin matanmu rashin haƙuri ke jawo musu zuwa wajen boka. Mijinta zai ƙara aure sai ta ɗauki ƙafa ta tafi wajen boka cewa mijina baya so na. Wa ya faɗa miki cewa dan miji zai ƙara aure ba son ki yake ba? Ai soyayya ce ke kawowa ya ƙara auren. ‘Yan uwa mata, a dinga yayyafawa zuciya ruwan sanyi. Abokiyar zama ba abokiyar gaba ba ce. Ƙarƙashin haka, duk an ji an ƙare, akwai matsaloli masu tarin yawa masu girman gaske da sukan afkuwa wajen haɗa wannan asiri daga ɓangaren boka. Yana sakewa ya haɗa ba daidai ba, wasu abubuwa za su faru kamar haka. Na farko, zai iya juyawa zuwa ga tsananin ƙiyayya idan aka yi kuskuren haɗa wannan asiri. Tsananin ƙiyayya zai dinga ƙyamatarta, ko ita ko idan shi ya yi mata za ta dinga ƙyamatarsa. In saurayi ya yi budurwarsa domin ya aure ta, za ta dinga ƙyamatarsa ƙyama mai tsanani. Ko kuma idan ita ta yi wa saurayi domin ta aure shi, zai dinga ƙyamarta ƙyama mai tsanani. Ko mata idan ta yi wa mijinta. A biyo mu. Na biyu daga cikin hakan shine yawan shiga da ƙarfi. Wannan maganin zai shiga, wannan asirin da aka yi zai shiga jikin mutum da ƙarfi sosai ta yadda zai sa shi cuta. Ita ta sani mutum ya dinga cuta, ta san cewa asiri ta yi masa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Ya subhanallah, mata, ina za a kai duniya? Allah ya ƙara tsare mu da sharrin zukatanmu. Na uku, Daga cikin hakan shine yakan juyawa ko da yaushe juya soyayya, ba wai ga wanda ka yi wa asirin ba ya dinga son kala, sai ya dinga son wani daban kuma, ko kuma ya sanya masa ya ji kowa ma yana so. Idan namiji aka yi wa, ya ji har mahaifiyarsa yana so, subhanallah wa iyazu billah. Idan mace ce aka yi wa, ta ji har mahaifinta tana so, kowa kawai tana son sa. To kaga anan an samu matsala wajen yin wannan asiri. Me ya amfanin aikata shi? Allah ka tsare mana imanin mu. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin nan namu. Sai kuma yan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu, wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa, sakamakon idan mun ci gaba da sauke bidiyoyinmu ka ci gaba da ƙaruwa. Da wannan muke cewa assalamu alaikum.